Na farko, al'ummar jihar Kebbi su tsaya da kyau su yi tunanin cewa wannan bita da kullun da ake yi ana shafa ma Abubakar kashin kaji da su da ya talaka su sani cewa su ne ake yaƙa, ba Abubakar Malami ba. Kuma mun shirya, babu gudu babu ja da baya, da yadda Allah da ikon Allah sai mun canza wannan gwamnatin ta.
Musamman inda yau muka karɓi wani jigo kuma shugaban matasa na jam'iyyar ADC a nan jihar Kebbi, Honorable Muhammadu Al'amin. Al'amin, muna maka barka da zuwa Nagari FM.
Barka ka dai, Malam Yusuf.
Al'amin, akwai batun da ya ɗan karaɗe shafuka da kuma gidajen jaridu akan hukunci da kotu ta yanke a kwanan nan, wanda ta ba da umarnin a ƙwace kadarorin jagoranku kuma a mallaka wa gwamnati wannan kadarorin. Matsayinku na magoya baya kuma 'ya'yan jam'iyyar ADC, ya kuka kalli shi wannan hukunci da kotu ta yi?
Bita da ƙullun siyasa da kuma shirye-shirye na musgunawa shi Abubakar Malami, duba ga yanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi tsaye wajen kafuwar wannan coalition ɗin na ADC, da kuma shirye-shiryen shi da yake yi babu dare babu rana wajen kau da wannan gwamnatin da ta gaza kawo ma talakawa ci gaba, da ta gaza kawo ma talakawa abubuwan more rayuwa, abubuwan da suka danganci harkar tsaro, ilimi, kiwon lafiya, bunƙasa noma da tattalin arziki. Wannan shi ne kaɗai. Kuma idan ba mu manta ba, 'yan watanni baya ai ba daga an shi kadarori aka fara ba. Wani abu ne da suke ta tayi wanda kuma Allah yana maida wa Abubakar Malami, yana zama taki, yana bashi yabanya. An zargi ma Abubakar Malami da taimaka ma ta'addanci, wanda daga baya ita hukuma da ta yi wannan zargin ta jaye wannan zargin. An zargi Abubakar Malami da abubuwa kala-kala, har gidan yari misali, har kuma duk waɗannan da aka yi Allah ya ta kau da su, yana ƙara faranta Abubakar Malami ga talakawa. So wannan ne shine suke kallon kamar abin da zai iya gurgunta tafiyar tashi. So da mu da magoya baya da kuma talakawan da suka yi jajirce wajen sai Abubakar Malami ya zo ya cece su, suna nan kan bakarsu ta babu gudu babu ja da baya. Kuma wannan ko misƙala zarratin bai taɓa komai.
Na'am, wasu magoya baya na jam'iyyar ADC, ko kuma in ce makusanta, musamman ma 'yan jam'iyyar ADC, suna zargin wai da sa hannun gwamnati. Kai ya kake kallon shi wannan lamari?
To, ba ka hana mutum yin zargi ba, musamman idan ya ga ƙofa ta zargi. Ai sai bango ya tsage ƙadangare ke samun inda zai laɓa. Idan ka ji makusantan gwamnati ɗin sun fi kowa farin ciki misali. Kuma wasunsu ma da ke kurin suna tare da yawancinsu aka rubuta petition da dama, wasu ma da su aka yi zagaye ana nununa kadarori na Abubakar Malami. So idan mutane sun yi zargin cewa da sa hannun gwamnati ko wasu makusantan gwamnati, sai an yi da gaske za a iya wanke maka wannan zargin. Amma dai abin da muka sani shine makusantanta suna cikin waɗanda suka fi kowa jin daɗi. Amma jin daɗin na menene? Na cewa an anshe wasu kadarorin Abubakar Malami, ko kuma na cewa talakawan da ke moriyar waɗannan kadarorin an gurgunta su, ana so a hana musu abin da za su sa a bakin salati, ba su zama 'yan bangar siyasa ba. Shi ne abin da mutum ya kamata a ce ya fara kallo. Sannan abu na biyu, kafin Abubakar Malami, jihar Kebbi sun yi shugabanni wa'anda wasu daga cikinsu har da Amerika ta buga musu lamba ta cin hanci misali. Amma waɗanda ke zagaye yanzu misali suna kururuwar jin daɗin abin da aka Abubakar Malami, menene suka kawo na ci gaban jihar Kebbi? Menene suka kawo su ɗin da ake zargin ɗiban maƙudan kuɗaɗen mutane? Menene suka kawo misali jihar Kebbi wanda zai taimaki jihar Kebbi, wanda zai taimaki talaka? Ko kuma suna kallon mu ne su ce mana duk wa'annan abubuwan da suka yi, wasu har yanzu suna da cases a kotuttuka a EFCC, wasu duk wata suna zuwa suna yin attendance a EFCC saboda a san ba su bar ƙasa ba misali. Amma baka ga me suka ɗauko suka kawo jihar Kebbi ba wanda zai taimaki jihar Kebbi. So ka ƙaddara abin da ake zargi akan wasu gaskiya ne. Ka haɗa wanda ya ɗauko, idan mutum yana da dukiyar da kake tunanin cewa haramtacciya ce, ai ba zai ɗauko ta ya kawo ta gida ba inda mutane za su gani, inda mutane za su amfana. Da kafin a yi Azbir Hotel, babu hotel ɗin da idan kai baƙo za ka iya zuwa ka kai shi. Abubakar Malami ne ke kwana a wajen, ba jihar Kebbi aka taimaka ma ba, ba tattalin arzikin jihar Kebbi aka taimaka ba. Kafin a yi Raihan University, iyayenmu da ke da dama ɗaukar yaransu su kai makarantun kuɗi, saboda makarantun gwamnatin idan an fara karatun yana tsayawa.
Su waye suka yi makamanciyar wannan in ba Abubakar Malami ɗin ba? Ga abubuwa nan da dama wanda aka kawo saboda talakawa. Ai wani abu da Jatau Kamba ke cewa, wanda ya gunda ruwa a baki bai hashin wuta. Su sani sun fi kowa kashi a ɗuwawu, wa'annan da ke hitowa suna ta kururuwa, saboda ba za su iya kallon kansu ba, su kalli masu gidajensu su ce musu ba su da zarge-zargen satar dukiya al'umma, kuma ba su ko kawo dukiyar nan ba ko Najeriya aka ci more ta, sai dai su kai su ƙasashen waje a ɓoye.
Na'am. Al'amin, mu kalli al'amuran siyasa da suka rincaɓe a ciki a nan jihar Kebbi, musamman ma a cikin jam'iyyar ku ta ADC. A baya mun ga mutane da aka ɗaga hannu suna ɗaga yatsa biyu daga Zuru kusan mutum 10,000, ga kuma wasu daga Jega mutum 60,000. Kana ganin 'ya'yan jam'iyyar ku har 70,000 sun fice daga jam'iyyar, wannan ba babban naƙasu ba ne daga a cikin jam'iyyar?
To ai idan da gaske, ni zan so ma a ce wannan abin da gaske ne. Idan har da gaske ne hakan ya tabbata, wallahi mun fi kowa jin daɗi.
Me isa ka ce?
Misali, idan mutane 10,000 daga jam'iyyar ADC a Zuru 'yan jam'iyyar mu ne za su iya barin jam'iyyar mu, that means akwai left over so da suka rage. Idan har ana iya samun mutum 10,000, amma jam'iyya mai gwamna, mai sanata, mai ɗan majalisa, mai kwamishina, mai ciyaman ta je Zuru wajen zaɓe ta kasa cin ƙuri'a 5,000. To an tabbatar da cewa kenan al'umma ba su tare da jam'iyyar nan ta gwamnati. Idan har akwai, sannan jam'iyyar nan da gwamnati ke cewa ƙungiya ce ba ko jam'iyya ba. Jam'iyyar da ake kallo ake cewa wasu tsirarrun yara ne waɗanda ba su san ciwon kansu ba ke tare da Abubakar Malami. Yau har jam'iyyar ta yi girma, mutum guda cikinta yana iya kwaso mutum 60,000. Mutum irin Aminu Lahi Jega yana iya kwaso mutum 60,000 a wuya ne ya koma da su jam'iyyar APC misali. To jigajigan da muke da a garin Jega su ko mutum dubunnai nawa ke saman wayansu? Aminu nan fa da kake kallo ko ake rata mutum 60,000, ko a jam'iyyar ta ADC ba kowa ba ne, amma Jegat. Ban so in yi wannan maganar ba, amma su al'ummar Jega sun sani, shi ma karan kanshi ya sani. Sannan da aka kwashi mutum 60,000 da aka kai su Government House, an yi musu assembly, mutane sun ga mutum 60,000, ko kuma cikin ɗan ɗaki aka sa su aka kulle aka ce ga mutane? Amma mu kaddara hakan gaskiya ne, so mun ji daɗi. Wannan ya ƙara wanke mu da mutanen nan ke cewa jam'iyyar ADC ba kowa ba ce, ba ta da kowa, har tana iya hidda mutum 70,000 tsakanin Jega da Zuru cikin 'yan kwanaki kaɗan. To mun gode wa Allah, mun yadda muna da su. Kuma waɗanda ba su iya ko cin zaɓe da ƙuri'ar da ta kai 5,000 suna da madafun iko, to me suke yi?
Na'am. To aka sani ko matakin gyara suka ɗauka yasa haka aka
Ai lokaci ya ƙure ga gyara. Duk wanda ke tare da mai girma gwamna ya san cewa lokacin gyara ya ƙure. Saboda me? Har yanzu da muke wannan maganar, har gobe da suke yayata cewa an ɗauki mutum 60,000 a Jega, halin rashin tsaro fa bai gyaru ba. Har yanzu ana shigowa garuruwan mutane ana ɗaukar su. Har gobe asibitocinmu idan ka ba a baka ko paracetamol. Har gobe idan ka je makarantunmu kana Allah wadai da su. Har gobe idan ka yau jiya aka yi ruwan sama, na shiga sabuwar tashar nan da ake ta koɗawa, an kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gyaranta. Amma ruwa ne yake ambaliya, yake malala, yake zaune saboda ba akwai aikin ingantacce ba wanda zai iya fitar da ruwa.
Wasu za su ce dan ɗan jam'iyyar ADC kake yasa ka faɗi haka.
To tashar ta jam'iyyar ADC ce? Ai ba 'yan jam'iyyar ADC ba ne kaɗai suke shiga. Kuma abu ne da yake bayyane. So maganar ɗauko gyara babu ita, saboda har yanzu wayannan abubuwan da muke yaƙi a kansu na ƙuntata ma talakawa da ake yi, har yanzu babu hanya ko guda wadda aka ɗauko. Kakkamanta kwanakin baya mai girma gwamna ya zauna ya ce ya sa kwamiti na ai binciken albashin malaman makarantar firamare da muka daɗe shekara da shekaru muna cewa ana cin zalinsu, ba a ba su minimum wage. Amma abokin aikinsu, wanda kuma su suka ɗora shi a wuya da yawansu suka tallata shi aka zaɓe shi, ya shekara 3 bai san ya welfare ɗinsu take ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, har yanzu da muke kururuwar cewa ba ka iya ba talaka komi da ya wuce ka bashi ilimin da zai tsayawa da kafafun shi. Har gobe gwamnatin nan ta jihar Kebbi ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba ta iya biya ma ɗalibanmu kuɗin jarabawan NECO, amma sai kaga an ɗauko wani dirama yi wa mutane auren gata. Shin auren nan na gata shine ya fi ilimi amfani, ko auren nan na gata da suka yi 'yan shekarar da ta gabata sun iya yin census tsakanin waɗanda suka yi auren su gano cewa mutum nawa ne ke zaune da matan nan nashi? Mutumin da ka gaza ba sana'a, Ka gaza ba aikin yi, wanda ya gaza iya kawo kuɗi ya biya sadaki ya auri mace, shi za ka ɗauka ɗiyar mutane ka rataya mishi a wuyan shi ka bashi. Ga kuma 'ya'yanmu nan an gaza biya musu kuɗin makaranta, ga asibitocinmu nan babu magani, babu kayan aiki. Ai wannan harkar gyaran muna addu'a cewa Allah ya karanto mana da shekarar 2027 ta yi maza maza talakawa su ajiye wannan gwamnatin ta 'yan koyo, ta ɗauki gwamnati ƙarƙashin jam'iyyar ADC ƙarƙashin Abubakar Malami.
Wasu fa masana suna ikirarin cewa jam'iyyar nan taku ta ADC ba ta da jigajigan 'yan siyasar da har za a zo a ci zaɓe.
Ba ta da, amma tana da talakawan da ke dangwale. Kuma da su muka dogara mu.
Na'am. To alamin kasancewa mun suka ne lokaci.
Kuma idan akwai jigajigai, ban mantawa, ina son in tuna mai girma gwamna ya taɓa cewa yana da dogged fighters, amma sai muka ga shi da kanshi yanzu yake sallamar dogged fighters ɗin nan, yana suspending ɗinsu. So kenan ba masu manyan rigunan nan ne ba ke zaɓe. Saboda talakawa ke da ƙuri'a kuma su ke zaɓe, kuma su ne suka ce sun gaji da wannan gwamnatin. Jam'iyyar ADC shugabanci ta tsaro, kuma ina taya mu murna da Allah ya sa yau aka fitar da wanda muke tunanin zai taya Abubakar Malami takarar gwamna, Dr. Musa Zagi, wanda technocrat ne, wanda ya shafa shekara da shekaru yana public service da CV ɗin da ya tara da jagorancin da ya wani abu ne da zai nuna maka cewa Abubakar Malami da jam'iyyar ADC shirye suke cewa yau idan aka rantsa an jima da maraice muna fara aiki.
Na'am, kasancewa mun suka ne lokaci, me kiran da kake ga al'ummar jihar Kebbi?
Na farko, al'ummar jihar Kebbi su tsaya da kyau su yi tunanin cewa wannan bita da kullun da ake yi ana shafa ma Abubakar kashin kaji, da su ne ake yi saboda su ne ake son a ɗauke ma hankali. Amma har yanzu duk da zage-zagen da cin zarafin da bita da kullun da ake yi, har yanzu an gaza fitowa a bugi gaba a ce al'ummar Zuru suna kwanciya da idanunsu a kulle. Yau ka aje Zuru, babban birnin jiha, har yanzu cikin birnin jiha, birnin Kebbi, ana iya shigowa hankali kwance a ɗauki mutane. Babu local government guda a hadin cikin 21 wadda take safe. Babu asibitin mu da zaka iya ɗaukar ɗan uwanka wanda bai da lafiya kai tunanin cewa idan ka kai shi yana samun ingantaccen kiwon lafiya. CT scan da ake yi duk jihar Kebbi, na ba da ƙalubale, duk jihar Kebbi babu asibitin gwamnati, duk da wannan kuɗin da ta samu maƙudai, da za a iya ce maka ga asibiti guda da idan lalurar CT scan ta same ka ko MRI kana iya zuwa ka kai majinyaci. Kai ka ajiye wannan, ka tahi ɗakin tiyata a ɗora mutum a saman gadon tiyata, idan wani na jira sai an je an ajiye wannan mutumin daga saman wannan gadon tiyatar sannan za a ɗora wani, saboda babu kayan aiki. Da ya talakawa su sani cewa su ne ake yaƙa, ba Abubakar Malami ba. Kuma mun shirya, babu gudu babu ja da baya, da yadda Allah da ikon Allah sai mun canza wannan gwamnatin ta 'yan koyo. A ƙarshe ina son amfani da wannan damar a madadin ADC Youth Wing, sashen matasa, mu kai ta'aziyyar mu ga wannan gidan rediyon ta Nagari FM da ma'aikatanta, musamman ga shugaban gida gudanarwa ta wannan gidan rediyon bisa ga rasuwar mahaifiyarmu da muka samu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sada ta da mala'ikun rahama, kuma Allah ya gafarta wa magabatanmu baki ɗaya. Mun gode ƙwarai.
Na'am, tattaunawa tamu a nan ta zo ƙarshe. Ni Yusuf Abdullahi Gama nake cewa mu bar kula.